Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron wannan tasha mai albarka, wato tasha ta Az-Zahiri TV. Muna yi muku lale maraba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman mai albarka, wanda wannan shiri ne insha Allah zai dinga zuwan muku akai-akai kuma lokaci bayan lokaci insha Allah, wanda wannan shiri insha Allah zai dubi ne dangane da dambarwa da take faruwa tsakanin tawaga guda biyu, ko kuma mu ce ƙungiyoyi guda biyu. Akwai ƙungiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma tawaga ta biyu, wato tawagar da suke da'awar kasantuwar cewa su Muhammadawa ne masu ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda maudu'in shirin namu a yau insha Allah zai dubi ne akan wannan dambarwa da take faruwa na ganin cewa ko na ce da take da dambarwar da take faruwa na cewa wato akwai wasu daga cikin yanki na Ahlus Sunna wal Jama'a da suke yin wasu maganganu wanda a cikin maganganun akwai nau'i da yake nuni na rage daraja ko kuma ɓatanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa yanda su waccan tawaga ta Muhammadawa ko masu da'awar su Muhammadawa ne suke wannan ikirari. Wanda insha Allah a cikin wannan shirin zan kasance tare da baƙi guda biyu waɗanda su ne za su yi fashin baƙi kuma za su yi mana bayani akan hakikanin wannan dambarwa da hakikaninta da kuma irin hanyoyi da ya kamata su al'ummar gari, musamman waɗanda suke ba su da kusanci da karatu na addini mai zurfi, domin ya zamana sun fahimci hakikanin yadda al'amuran suke. Wanda a hannun dama na akwai Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri, sannan kuma a hannuna na hagu akwai Sheikh Hafiz Ismail Bello, wanda aka fi sani da Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi. Malam Mukhtar Az-Zahiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Hafiz, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ban sani ba, ina ji zan fara ta hannun dama kamar yadda ake faɗa. Gabanin tattaunawa kai tsaye, ka san ina ganin yana da kyau mu ɗan yi shimfiɗa. Ban san a cikin minti 1 ba shimfiɗar da Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri zai yi dangane da ita wannan dambarwa, kuma musamman ma dai dangane da shi wannan maudu'i da za mu tattauna a kansa.
To, kamar yadda malam ya gabatar, abu ne dama da as-sira' bainal haqqi wal batil wani abu ne da tun bayan halittar Annabi Adam da umartar mala'iku su yi masa sujada, da kasantuwar Iblis yana cikinsu, aka fara dambarwa, rigima tsakanin gaskiya da ƙarya. Ita kuma ƙarya da rundunar maƙaryata a matsayinsu na wa'anda ƙarya suke karewa, suna amfani da kowane makami wajen yaƙar ita gaskiya ɗin. To inda muka tsinci kanmu a wannan zamanin da wannan yankin, sai ya zamana waɗansu mutane sun riƙi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine makamin da suke yaƙar masu gaskiya da shi. Shine a jefe ka da cewa ba ka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a tari wani zancen ka a bashi mummunar ma'ana, a ce ka yi ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sanin cewa duk wani musulmi na gari, in aka ce ga wane ya yi ɓatanci ko kuma ga wane baya son manzon Allah, dole ya ƙyamace shi. Idan aka sa ƙyamarka a cikin zukatan mutane, sai wa'annan mutanen su taya abokin gabanka rigima da kai. Abin da yake faruwa kenan, ake ta amfani da irin waɗannan abubuwa ɗin wajen ƙoƙarin yaƙar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Amma wallahul musta'an wa alaihi tukulan.
Insha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Hafiz Az-Zahabi, ka ji abin da na yi tambaya ga Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri da irin abin da zai yi shimfiɗa da shi dangane da hakikanin ma wai ita wannan dambarwar da muke ciki kafin mu shiga ainihin abin da za mu tattauna. Ban san kai ma abin da za ka yi shimfiɗa da shi a kai ba a ɗan takaitaccen lokaci.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kusan kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, Dama haka sunnar rayuwa take. Daman duk sanda ya kasance akwai wanda yake so ya tabbatar da gaskiya, akwai wanda yake so ya tabbatar da kuma ƙarya, to ba a taɓa samun jituwa tsakaninsu. Wannan kuma idan ka ɗauki rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, duk wanda ya kasance yana kan tafarki wanda yake na ƙwarai, za a ga cewa yana samun ainihin rigingimu da ƙazafi da yadda ake ta a ƙoƙarin a jefe shi. Idan ka kula, tarihi ba zai manta ba, hatta matan Manzo sallallahu alaihi wasallam na Aisha, sai da aka jefe ta da aka yi mata ƙazafin mummunan abu. Saboda haka idan ka kalli rayuwa ta addinin Musulunci, dukkanin mutumin da ya ce so yake tsaye da abin da ke shine gaskiya, to dama ya tabbatar da kansa ya ɗauko dala ba gamo, kamar da ake faɗa.
Hausawa suke faɗa.
To wannan abu ne wanda ba zai taɓa ƙarewa ba. A rigima tsakanin ɓangaren gaskiya da ɓangaren ƙarya, daga nan har a naɗe ƙasa, to ba za a taɓa daina wannan rigima ba. Saboda haka wannan abu ne wanda yake kawai abin da ya kamata sai a riƙa yi mutane bayani. Duk abin da yake ya shafi harka ce ta ilimi, to ya kamata a bar wanda suke ma'abota su tattauna a kansa. Kamar yadda idan mutum ba shi da lafiya, ba zai ɗauki ɗansa ba, ba zai ɗauki matarsa ba, ba zai ɗauki ƴarsa ba, sai ya kawo ta ainihin ya kai wanda yake mai gyaran mashin.
Je nike misali. Kawai Bakanike.
Ina za shi?
Zai tafi asibiti.
Zai tafi asibiti ne, saboda ya san za a yi masa magani.
Gaskiya ne.
To haka abin da ya shafi harkar addini, mutane su daina jin abu idan an faɗi magana kawai sai su riƙa auna abin da hankalinsa, kawai sai ya ce ai bai yadda ba, kaza kaza. Wani ma a cikin wanda suke wannan magana, idan ka zo ka ajiye shi, wallahi bai iya baki ba. Amma kuma sai ga ɗauko mas'ala ta addini babba wanda manyan malamai ma suna jin tsoron tattauna ta.
Wanda Allah da a ce irin lokacin su Malik ne, za su iya cewa a tsaya tukun sai sun yi bincike ko wani abu.
Amma shi To amma shi sai yana ba da fatawa a bakin titi, har ma ya ce ya yanke hukunci. To yana da buƙata a yi mutane magana, a yi masu bayani, su san ma ina abu ina aka dosa, don a gane inda abu yake. To wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice.
To gaskiya ne. To Malam Hafiz, Allah ya saka da alkhairi. Masauraro, kamar yadda kuke gani dai, insha Allah wannan shine kamar matashiya na wannan tattaunawar tamu. Kuma idan ka kula mai sauraro, duba da irin da shi shimfiɗar da Sheikh Muktar Az-Zahiri yayi da kuma shimfiɗa da Sheikh Hafiz Az-Zahabi yayi, wannan zai nuna maka cewa wato lallai wannan matsalar tana buƙatar cewa ka tsaya ka mai da hankalinka ka nutsu, domin ka sani cewa kai kana so ne ka gyara lahirarka, ba wai kana son wane ko kana ƙin wane ba. A'a, a wannan gaɓa ce da ya kamata ka fahimci ainihin haƙiƙanin menene abin da yake faruwa domin gyara gobenka ta alkiyama kenan, wanda fatan duk wani musulmi shine ya samu kyakkyawar rabo, ya samu aljanna. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina ji zan ƙara komawa zuwa ga Sheikh Muhammad Muktar Az-Zahiri. Sheikh Muhammad Muktar Az-Zahiri, in ka kula lokacin da aka fara wannan dambarwar, kamar yadda ka faɗa a cikin mashin faɗaka, da yawa daga cikin su waɗanda suke wannan raji na da'awar cewa su Muhammadawa ne, suna ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga a wasu lokuta da yawa suna kawo maganganu da suke nuni ga ɓatanci, sai su ce wani ne ya yi. Amma kuma in ka kula sai ka ga kawai sun gutsuro magana ne a gurin wane, sun gutsuro magana a gurin wane, sun gutsuro magana a gurin wane, sai su jera ta. Wannan jerin da suka yi wannan magana sai ka ga ya ba da ɓatanci. Shin wannan abin da suka yi bai yi daidai da wanda shi kai tsaye ya fito ya amfani da harafi da kalma ya yi ɓatancin kai tsaye ba? Ko a'a suna da bambanci da wanda ya aikata haka? Ko kuma dai ma a dunkule zan ce, wai menene hukuncin su irin waɗannan mutanen da suke aikata irin wannan? Domin la'alla da yawan mutanen gari suna kallon, ma'ana musamman mu daga cikin mu Ahlus sunna, muna kallon dama suna yin haka ne domin kamar yadda ka faɗa su ɓata ma idan wanda suke wawaye. Za mu so a yi wannan bayanin ƙwarai da gaske ga 'yan uwa, musamman gare ni da nake gabatarwa da kuma sauran uwa da suke sauraron mu.
Wato abin da yake faruwa, kaman a huɗuban mu ne ta wannan satin, a ƙarshen huɗubar na yi wani misali wanda zai fito da wannan abun fili. Misalin mu da su kamar wani uba ne da yake da ƴaƴaye guda biyu, da mai ƙarfi a ciki da malalaci. Duk lokacin da aka tashi rigima, shi wannan mai ƙarfi sai ya yi wa malalacin nan dukan tsiya.
Wannan shine abin da yake faruwa tsakaninmu da su. Duk sanda rigima ta haɗa mu, da ike ba rigima ce ta duke-duke ba, rigima ce ta ilimi, sai mai musu lilis ta fuskar hujja.
Ta doke ba, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar yadda abin da Sheikh Ja'far rahimahullah yake faɗa ne da suka mar wani zagi.
Amin.
Yace mutum ne ka ƙure shi, ka ƙure malaminsa, ka ƙure mahaifinsa, to ai dole yayi zagi dan ya huce.
Gaskiya ne. Tunda wannan la'alla shi ne kaɗai abin da ya rage masa.
Yawwa. To a wannan zamanin kuma sai ya zama da ike lokaci ne na midiya da kuma amfani da gwamnati.
Gaskiya ne.
Idan aka yi wa wannan shi malalaci duka, sai ya garzaya wajen mahaifinsu, sai ya je sai ya ƙirƙiri ƙarya, sai ya ce baba wane yana zagin ka. A wajen wanda yake da hankali da nutsuwa, asali babu zagin. Kaga asali ba a zagi babansa ba.
Baban ba, gaskiya ne.
Shi ne ya ƙirƙiri zagin, ya samar da zagin.
Gaskiya ne.
To wancan da aka yi wa sharri bayan bai yi zagin ba, ko kuma wanda ya ƙirƙiri zagin, waye a ciki ya yi zagin?
Gaskiya wanda kaga
Waye yake so ya zagi baba?
Gaskiya ne. Kaga shi wanda ya ƙirƙira.
Wa yake so wa yake so ya jawo ɓatanci ya yaɓa wa baba?
Wanda ya ƙirƙira.
Wanda ya ƙirƙiri zancen. To mu ƙara dawowa kan maganar da kai, abin da dama tun ba yanzu ba akwai abin da magabata suke cewa baturun nassi. A tare zancen malami, a gutsura gaba, a gutsura baya, sai ya ba da mummunar ma'ana.
Ma'ana, gaskiya ne.
To a wannan zamanin sai ya zamana sai ka yi maganganunka mabambanta, sai a tari can, a tari can, a tari can, a guggutsire, sai a jona can da a jona can, sai ya ba da ma'anar zagi ko ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Bari na yi wani misali wataƙila ya fito da abin fili.
Gaskiya.
Kamar kuna tattaunawa ne da wani, sai ya maka ƙorafi cewa ai kuwa an samu dukiyarka da ka bari a guri kaza an lalata. Sai ka buɗi baki sai ka ce ai kuwa duk wanda ya haka sai na ci mutuncinsa. Kuka ci gaba da hira da shi, kawai sai aka ƙara kawo zance, sai kuma kai magana akan sarkin garin. A cikin zancen nan naka misali sai ka ce ai sarki ne kawai ya zo taron. Kawai sai aka samu wani ya zo nan, sai ya gutsuro maganarka daga ai sarki ne kawai, sai ya je can sai ya gutsuro sai na ci mutuncinsa, sai ya jona su.
Nuna.
Mai sauraro zai ji ka ce ne ai sarki ne kawai sai na ci mutuncinsa. Yanzu kai ne ka ce za ka ci mutuncin sarki, ko kuma wanda ya jona zancen ya ba da wannan ma'ana?
Kaga wannan ina ga duk mai hankali a duniya zai yarda cewa wanda ya jona wannan shine wanda ya wannan.
Bari in ma akwai wanda yake da raunin hankalin da bai gane ba, bari mu ƙara yin wani bayani. Kalmomi ne ga su nan a watse, da kalmar uba, da kalmar ka, Allah ya sa an gane.
Eh, na gane, na gane.
Sai wani ya ɗauko kalmar ka, ya ɗauko kalmar uba, ya sa aɗafin da yake tsakaninsu, waye ya zagi?
Uba. Nasu. Shi ne ya yi.
Shi ne ya zagi.
Tunda da can waɗancan harufa ne waɗanda suke ba su da wata ma'ana.
Eh.
Sai dai idan an haɗe su ne za su ba da wata.
Sai ya zo ya shirya su.
Sai suka ba da ma'ana.
Misali a cikin wannan dambarwar da ake yi akwai wani shafi a Facebook, wani Bege TV. Sai na ga sun sa hoton Malam Lawan. A sama kuma sun rubuta mummunar kalma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wai Malam Lawan ne ya faɗa.
Sallallahu.
Kuma duk duniya daga farkon duniya kawo yau ba za su iya kawo inda Malam Lawan ya faɗa ba. Kenan yanzu waye ya zagi annabi?
Kaga su suka yi.
To a taƙaice wataƙila wannan bayanin zai fito da abun fili, wanda ana zaune lafiya ya yi gutsire-gutsire, ya tashi wani bidiyo da yake bayuwa zuwa ga ɓatanci ga annabi, shi ne ya ɓatancin, ba shi wanda ya maganar ba.
Ga ɓatanci. Wato Sheikh, in na fahimce ka, kamar yanzu misali mutum ne sai ya zo kawai sai ya ɗauki irin kamar ko maganar ko wani nassi na Ƙur'ani ko na hadisi.
Na'am.
Sai ya je ya shiga shi sai ya yi fahimta irin tasa akan wannan abu.
Mm.
Kuma sai ya fito saboda yana rigima da kai, sai ya ce ai kai ne ka faɗi wannan magana.
Abin
Amma kai ka karanta nassin ne ba ka yi fassararsa. Shi kuma sai ya je karanta nassin, sai ya ba shi fassara mara kyau. Sai ya fito sai ya ce kai kai. Shi ma wannan zai shiga ƙarƙashin wannan.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, tunda shi ne cikin wannan fahimtar itsuguna ya haife ta, Baka santa ba, ka tare da ita.
Kai baka santa ba. Kuma ya zo ya nasabta maka ita. Kamar misali, dan mai sauraro ya fahimci abin da nake so na yi wa mai sauraro, don ka fahimci abin da na yi wa Sheikh tambaya da Allah, yana da kyau a ce dan ni ma buga misali, tun da kaga Sheikh shi ma yana buga misali akai.
Tasa ce, kayansa ne.
Musamman dambarwa da ake cewa za a ga mutum ya ce ai an ce manzo Allah sallama ya zauna a cinyar wata mata. Ina ganin ni dai a ɗan ƙaramin sani na Sheikh, ban ga wani guri da aka ce cewa a wannan wai wani malami a garin nan a cikin karatuttukansa cikin malaman mu mu Ahlus sunna da ya kawo wannan kalmar ya faɗe ta. Amma kuma na kalmar ta yi shuhura, ta shahara a tsakanin su wanda suke rajin cewa su Muhammadawa ne, wanda suke da'awar ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna maimaita wannan kalmar cewa daga cikin tuhumar da suke wa shi mallam cewa ya ce manzon Allah sallama ya zauna akan cinyar wata mata.
Yanzu kaga abin da zai ƙara fito da abin fili ko malam? Idan mutum zai tunani, yanzu wannan maganar da duk duniya ba ita, wani ya ƙirƙire ta, a littafin wa Allah zai rubuta ta?
Littafin shi wancan da ya kirkira.
Saboda haka
Tunda ma yalfizu min qawlin ko illa ladayhi raqibun.
Kaga saboda haka zancensa ne. To abin da mutane ya kamata su ringa ganewa ke, su za su yi zagin, su za su yi cin mutuncin, kuma sai su yaɓawa wani.
Abinda kusan ina ji a karin magana yake ko Shehu ramatni bida'iha wa su ne suke da matsalar, amma kuma sai suka mujefe mu dan su cimma waccan manufar tasu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sheikh Muhammad Muktar, Allah ya saka da alkhairi. Zan da zuwa gare ka, bari na mai da abun magana zuwa ga Sheikh Hafiz Azhabi. Sheikh Hafiz, ka ji irin tambayar da nawa Sheikh Muhammad Muktar Az-Zahiri akan wai ma menene haƙiƙanin wanda waye haƙiƙanin wanda ya ɓatanci tsakanin wanda ya dinga gutsuro maganganu yana haɗa su gaba da ɓatanci da kuma wanda ya amfani da harafi ya yi ɓatanci, wanda ya nuna mana duk ɗaya suke, babu bambanci a cikinsu.
Ya nuna mana wancan ne ba ma gaske ba.
Wancan ma shi ne ma kaga shi wancan da ya haɗo ma ya ma fi muni, tunda shi gutsurtsurowa ya je ya yi ɓatancin kuma ya ɓata wasu mutane ma bayan ɓatancin ma da ya musu kuma sharri da kazafi. To a wannan gabar ina ganin kafin mu ci gaba zan so ne ma wata tambaya, Sheikh Hafiz.
Na'am.
Wai su waɗannan wanda suke rajin cewa su Muhammadawa ne, ana suna ba da kariya ga janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai tsakaninsu da mu wanda muke da'awar cewa mu ahli sunna ne, wane ne haƙiƙanin wanda yake ƙaunar manzon sallama kuma yake ƙoƙarin ba da kariya?
Na'am. Ai abu ne wanda yake zahiri. Dukkanin sanda aka ce wane ne wanda yake wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, galibi akwai abubuwan da za ka ga cewa mutum yana da'awarsu, amma an ka zo ka kalli zahiri za ka ga ba haka ba ne. Wanda nake cewa kullum yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Ba yana cewa na Laila ne, amma sai a zo idan ana tantance nata sai a ga ba shi ba ne. Galibi in ka kalli duk wanda zai ce ya cika baki su ne Muhammada, su ne Muhammadawa, to sai mu ɗauko mu ga cewa menene yake nuna cewa kai Muhammadawa ne. Ai kalmar abin da take nuni a haka tana nuni biyayya kenan, mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar nisba ce.
Yawwa.
Dangane.
Da wanda yana so ya ce da kai shi mabiyin Annabi ne. To sai mu ga cewa ya ake bin Annabi. Yanzu kamar ni ne yanzu a ce ina da wani ƙa'idoji da ɗabi'u, muna tare da mutane da komai, sai kasance ga wanda suke tafiya akan tsarin da na ɗora su a kai, amma ga wani can kuma shi gaban kansa yake, kuma wancan da yake gaban kan nasa sai dinga faɗa wa mutane ai su ne nawa, amma fa tsarin su yake. Waɗannan kuma da suke a nan guri sai yake jifan su ma su ba su ba ne wanda suke bin tsari da nake. To kamar irin wannan tsarin, to haka ne za ka ga cewa idan ka ɗauka yanzu wanda suke da'awar cewa Muhammadawa ne, sai ka ɗauki tun akan abin da shafi addini, daga cewa abin da suke na addini, idan ka zo ka ɗauki mutum keke da keke, tunda dai mun yarda cewa Allah ne ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wani abu da ya shafi addini shine wanda yake cewa ai, tunda shine wakilin Allah. To sai mu zo mu ɗauki duk wani abu da mutum ke na ibada, Sai a gwada da wancan wanda yake da shi ne ke su ne Muhammadawa, da wanda kuma wanda suke cewa Ahlus sunna ne, sai a kalla, a ɗauko aiki na, a ɗauko aikinsa, sai mu ɗauke shi, sai mu kai shi makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi comparing, muka haɗa, za ka ga cewa tun akan yanzu kalli zahirin mutum, za ka ga ittifaki wanda suke da awa suna bin sunna sun yi da cewa annabi ya ce a daina take wando.
muka haɗa,
Sun yadda da wannan magana ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ya hana a riƙa take tufafi. To shi sa ga duk wanda yake bin wannan ɗariƙa ta sunna, za ka ga baya barin wannan sai ƙasa da idon sawu.
Tunda kaga kuma ɗabi'ar ɗan adam ta nuna yakan so ya take, musamman mu a yankin, kuma shi ma yana so ɗin.
Yana so ya take, amma saboda wancan umarni.
sai dai don cika biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, sai ka samu shi kuma wancan yake cewa Su ne Muhammadawa, sai ga nasa ya zama kamar na tantabara.
Shi kuma ya take.
Ka fahimci wannan? To kaga a nan gurin, a wannan zahira din ta bayyane.
Kaga aikinsa ya inkarin abin da yake da.
Tsakanin wancan da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a gemu. Aike cewa a cika gemu, a sai gashin baki. Wanda suke siffanta kansu da sunna za ga suna bari.
Suna bari.
Amma wanda suke cewa Muhammada, zai ga suna aske shi.
Kaga wani fuskar sa kamar ta sama gaba.
Ka gani? To ni sai in rasa damun shi ka sabawa abinda manzo ya zo da shi shine Muhammadawa, wanda kuma yake bin abin da ya zo da shi shine ba Muhammadawa ba.
Manzon Allah sallallahu
Ka fahimci wannan yana muke?
Wannan tambaya ce mai kyau, mai sauraro kallon mu da sauraron mu a ko'ina.
To kusan irin wannan.
Wannan tambaya ce mai kyau da ya kamata ka fahimce ta. Afwan Malam Hafiz, na katse ka. Sai da wannan gabar da kai shine, kaga shi wannan yana yin da'awar cewa shi ne Muhammadi, ana shi ba Muhammadi ne, ya nasabta kansa zuwa ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a aikinsa an kasa gano umartuwa da hanantuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokaci guda kuma shi wanda yake ganin cewa shi ba shine Muhammadi ba, shi kuma an same shi da wannan umartuwa da kuma hanantuwa. Kaga wannan abu ne da
Wato wannan sai tuna mun wani abu da masu da'awa ta comparative religion suke wa Kiristoci raddi da shi. Cewa kuna cewa ku Christians ne, mabiya Annabi Isa. Amma in aka kalli yadda kuke rayuwa da yadda mu musulmi da kuke kallo a matsayin maƙiya Annabi Isa muke rayuwa, sai a ga we are more Christians than ku.
sai a ga Mun fi ma kusanci da shi.
Eh, mun fi biyayya da shi a rayuwarmu irin tasa, muna kwaikwayonsa. To wannan sai tuno mun.
Kamar da kuma ka buga misali da Kiristoci ɗin, kamar da ka faɗi rayuwa wacce yadda suke buga rayuwa tun akan sutura ta tufafi. Abin da zai baka mamaki, za ga cewa duk inda ka je aka yi hoton Nana Maryam, ba za ka ganta da ƙaramin siket ba.
Cikin tsiraici.
Mini skirt. Ka fahimci wannan? Za ka ganta da tufafi lafiyayye.
Kaya cikakkun kaya
Da lulluɓaɓɓen kai.
Yawwa, idan ka je aka yi baka hoton Annabi Isa, za ka gan shi da ainihin tufafi cikakke da gemu cikakke.
Duk da cewa ba mu yadda fa wai su ɗin ba ne.
A yanda su da suke zanawa da kansu.
Kaga dai su suna nuna wannan wani ramzi ne na yanda suka rayu.
Yawwa, yanda suka rayu. To saboda haka sai ka ga cewa kenan da suke cewa suna bin Annabi Isa, kaga ƙarya suke ma.
Ƙarya suke.
Ba sa koyi da shi. To shi sa ai Allah ya jeho wani ƙalubale ga duniya gabaki ɗaya. Yake bayanin cewa duk wanda yake da'awa yana son Allah, ya ce to yabi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kuma Allah sai sanya cewa dukkanin mutumin da bai da'a ga shi manzon Allah din, Allah ma sai sanya bujire ga da'a gare shi kafirci ne.
Wato a wannan gabar, kafin ka ci gaba Hafiz, na fahimta kenan daga cikin alama ta kasantuwarka mai son manzon Allah sallama, mai biyayya a gare shi, shine a ga cewa kana koyi da shi.
Kana koyi da shi.
Kana yi masa biyayya akan umarninsa da kuma haninsa.
Ƙwarai da gaske. To wannan shine
Ai wannan ayar da malam ya kawo, idan 'yan uwa masu sauraro suka koma wajen malaman tafsiri, za su tarar suna cewa ai ita ce sikeli na auna Mumini na gaske da na ƙarya, rariya ce da take tace muminin gaske da na ƙarya.
Ma'auni ne kenan da za a auna.
Ƙwarai da gaske.
Da kayi da'awar imani, To Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. A wani waje can Allah ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah.
ويؤتي الرسول فقد أطاع الله.
Ƙwarai da gaske. Shi sa ai wannan shi sa ɗaya daga cikin malamai, Zunnun al-Misri, yake cewa min alamatu hubbillah mutaba'atu habibillah fi akhlaqihi wa af'alihi wa hadihi wa sunnatihi.
Haka. Na'am.
Kuma kaga shi wannan da ka kawo mana misalin saƙon Sheikh Nasir da ina ji ɗaya daga cikin mabiya tafarkin sufa.
Sufai kaga kaga sai kawo Ya kawo yake cewa ɗaya daga cikin alama kana son Allah, kaga kana koyi da wanda Allah yake so, habibullah manzo sallallahu alaihi wasallam,
Kaga abin mamaki.
Sallallahu.
akan ɗabi'unsa, shiryarsa, sunnarsa, to za a ce kai ne manzo.
Gaskiya.
To amma duk sanda ya kasance kayi gabas, shi kuma shiryar ta yi yamma, abin da annabi yake ta yi yamma, to wannan da'awa ce ta baki wanda kowa ma na iya.
Shi kuma ya yi yamma. Gaskiya, kowa zai iya faɗa.
Kamar jana kowa ne.
Yanzu ka kalli yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi al-khamr wal mukhaddarat, kuma ya ce kullu muskirun khamrun.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm,
Amma a cikin wa'annan wanda suke wannan da'awar ta su Muhammadawa ne, za su zo da da'awar ranar haihuwarsa su yi ta shaye-shaye.
mm,
Ranar sunansa abin da za su taya shi murna da shi a sunan nasa shine shaye-shaye.
Su
mm.
Ga akwai wani mawaƙi ma in ya zo wai har ajiye kayan shaye-shayen ake yi wai na wata a na wata waƙa ta manzon Allah
Eh, Da ranar ya halatta. Eh. Allah
Ta daban ce.
ɗin, eh, sai
sallallahu alaihi
Ta daban ce ita.
an zuta waƙa ta daban, eh,
Ake shaya.
sannan za
za a yi ta shaye-shaye.
Kuma yanzu shi ne yake da'awar shi ne wanda yake bin annabi.
kaga sallallahu alaihi
Eh,
Kamar jana?
wasallam. Kuma kaga kamar yadda Sheikh ya matashi
eh,
Eh.
yadda manzo Allah ya yaƙi shaye-shaye ga baki ɗayansa.
Mm,
Amma kaga kuma wai a daidai lokacin wanda yake da'awar shi yana bin sa, amma shi ya ware wani lokaci ma wai tunawa ce da haihuwarsa, amma kuma a lokacin zai yi abin da kuma
mm. Yawwa!
Eh, ƙwarai kuwa.
ya hana. To Allah ya sa mu dace.
To shi sa nake sanya ƙa'ida.
Na,
Nake cewa duk wanda kamar ƙalubale ne, duk wanda yake ganin cewa abin da su mabiya sunna suke tafiya ba haka ba ne, ya sa wa kansa ƙa'ida.
na,
Duk sanda zai wata ibada, sai da yi wannan ibada sai ya tabbatar ya yi ido biyu da dalilin wannan ibada.
ibadar na kamar yadda ake faɗa mai Akhdari ko Abdurrahman al-Akhdari wala yahillu lahu mukallaf hatta ya'lama hukman lahi fi.
Yawwa, yawwa, an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi.
Kuma kaga masu da'awar
Kaga nan?
Eh,
Muhammadai su Muhammadawa ne, suna nuna Ahlus sunna ma Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari su fa nasi.
madawa eh, gaskiya ne,
Yawwa, to kaga ya kamata su kyauta
Eh,
gaskiya ne, gaskiya ne.
magana ta sa. To saboda haka idan ka sanya kanka wannan ka'idar,
Gaskiya. Kaga daga nan ne in na fahimci misalin ka, to zaka ga cewa to sai ka ganka kawai a cikin Ahlus sunna tsamo tsamo.
yawwa, ko baka so ko baka so, mun taɓa ƙalubale da wani.
Eh,
Yana bayanin akan irin wannan, nace to ba matsala. Nace to amma ni da kai mun yi imani cewa Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kuma mun yadda cewa shi Allah ya aiko da addini.
Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Yawwa, da ni da kai mun yi ittifaki akan wannan. To shikenan. Kai mun alƙawarin ba za ka yi wani abu na ibada ba. Dole sai abin da ya inganta annabi ya ce a yi.
Sallallahu.
Ma da kai shekara mai zuwa. Na ce kawai ka je kai mana alƙawarin. Sai ya ce a bai yadda ba.
Ya salam.
Sai ce bai yadda ba.
Kuma yana da'awar shi ba Muhammadi
Eh, na ce tun da kan shigarka,
Eh,
kakkai wani abu na shiga.
eh,
Sai abin da ka tabbatar da ya inganta annabi ya ce a yi.
gaskiya
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce kawai ka je kai mun haka. Ba na buƙatar ka shigo ko ka ce kaza, kawai ka je kai mun wannan, ka ɗauka mun wani alƙawarin.
Komai, eh,
Wato wannan fa mutumin ya siffantu da wata siffa ta kuffaru Makka.
Eh. Mm, mm, mm,
Eh, na.
Sun fahimci kalmar la ilaha illallah
Ilaha illallah.
mm,
cikakkiyar fahimta, shi
Sai fahimta
mm, mm.
yasa suka ƙi furta ta.
shine
Shi ma ya fahimci
fahimci
Ya fice ta.
yi wa annabi ɗa'a cikakke
abin wannan tahaddi ƙalubalen da aka yi, to zai
Mm.
zai faɗo inda cikin
faɗo inda yake zargi
Yawwa,
wa'anda yake zargi sai ya ƙi
zargi
yawwa,
yadda.
sai
yawwa.
Kuma wai kai.
Shi ne abin da ke
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yanzu masu kallon mu da sauraro, kada ku manta kuna tare da mu a cikin wannan shiri na musamman a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato tasha Az-Zahiri TV, wanda ne Abdullah Alkayyat Magashi nake gabatar da wannan shirin tare da ɗan uwa matasan sunna masu da'awa ta sunna, masu ƙoƙarin kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hannun dama na kamar da kake gani akwai Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri, haka zalika a hannun haguna akwai Sheikh Hafiz Ismail Bello wanda aka fi sani da Sheikh Az-Zahabi. Wannan ganin saboda yanayin lokaci za mu iya tafiya tambaya ta gaba ko dai za mu gimtse shirin ne.
Tun da mun wa mai sauraro alkawarin cewa insha Allah wannan shirin zai ci gaba da zuwa har zuwa dai inda Allah subhanahu wataala ya kai wannan shirin kenan, inda Allah ya sa zai dakata. Duk da cewa dai a wannan gabar ma yana da kyau na ƙara jan hankalin mai kallon mu da sauraro. Manufar wannan shiri ba kuma ba ne, shine kamar da muka faɗa, ƙoƙarin wayar da kan al'ummar musulmai su gane hakikanin me yake faruwa, wanda ba mu da manufa na cin zarafin wani ko kuma tozarta wani ko kuma yin aibi ga wani, wanda manufanmu shine in uridu illa al-islaha mastata'tu. Wannan shine manufa ta wannan shiri.
Ai wataƙila dan baka ambata musu sunan shirin ba, ai yana alamta hakan.
Gaskiya ne.
Zaman duniya.
Gaskiya ne.
Zaman duniya ko?
Zaman duniya haka shirin nan za mu gimtse shirin, sai zama na cewa insha Allah a zama na gaba sai mu ɗora akan irin tambayoyi. Amma idan za mu rufe shirin, to ina ji zan ba da dama ne da shi Sheikh Muhammad Muktar Zahiri ya mana ɗauraya da kuma kalmominsa na ƙarshe, wanda kuma insha Allah muka zo a kansu ne za mu ɗora akan abin da kuma za mu ci gaba da.
To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka gani, tattaunawa ce da ƙoƙarin fito da abubuwa fili. Manufarmu shine 'yan uwa su fahimci inda aka sa gaba, saboda mu shirya mu gamu da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Kamar yadda malam ya bayani, ba manufarmu ne sukan wane ba ko raddi da wane, kawai muna kishi ne na abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a tashar da take kawo wannan shiri ma, in ka kalli takenta, shine samar da gyara a cikin zamantakewa da rayuwar addini ta al'umma. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya yi mana jagoranci.
Malam, jazakumullah.
Amin wa iyyakum.
Dawo ga Sheikh Hafiz, ina so a yi kalma ta ɗauraya da kuma kalmar da Allah a kanta ne in mun zo zama na gaba da za mu wanda dai aka alkawari ga mai sauraro cewa insha Allah shirin zai ci gaba da zuwa illa dai masha Allah ya inda muka ga kasance shi.
To ni abin da zan faɗa na ƙarshe shine matasa, ku daina ɗaukar magana idan an faɗa muku ita, ku ɗora kanku ƙa'ida. Duk inda ya kasance ka ji an yi wata magana ta shafi harkar ilimi, to idan ka kai ga munzalin za ka iya bincikowa a karan kanka ka ga abin haka yake ko ba haka yake ba, to ka binciko ka tabbatar kafin ka ce wani abu. Idan ba ka da ainihin wannan kafa'a ɗin ta ilimi, yawwa, ba ka da damar da za ka iya Yawwa, to ka samu malamai wanda suke masu tsoron Allah su yi maka bayanin wannan abun ya yake ne.
Na ba ka da damar da za ko ikon yin.
Wannan shi ne daga cikin abin da zai fitar da mu daga dukkanin wani abu na rigingimu da ake fama da shi. Babu shakka rigima irin tsakanin ɓangaren aƙidoji, sunna, bid'a, wannan ba za a taɓa daina shi ba.
Haka.
Amma abin da muke buƙata, ka riƙa yin abu a ala ilmi, ba kai abu a bisa jahal ba, ya kasance duk abin da kika tuntuɓa, in kai baka sani ba, ka tambayi wanda ya sani ya faɗa maka. To wannan kusan ni shine akan abin da zan faɗa na ƙarshe. Fatan mu Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Masu kallo da sauraro, saboda yanayin lokaci a nan ne za mu kimtse tabarmar shirin namu da yau. Insha Allah idan Allah ya raya mu, sai dai mu sauraro kar ka manta. Wannan shiri, kamar yadda ɗan uwa ya tunatar da ni, shiri ne wanda yake zuwa na musamman, wanda kuma taken dama shirin shine zaman duniya, wanda kuma dama ya ce zaman duniya Iyawa ne.
iyawa.
To muna fata Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abin da muka gabatar, kuma da fatan za a ci gaba da tarawa a kasance tare da mu a cikin shirarrukan mu, ko kuma shiruruwa ake cewa ko a Hausa Sokoto, a cikin shirarrukan mu masu zuwa nan gaba. Muna fata Allah ya sa mana albarka, muna fatan abin da muka zamanto saƙon ya je wurin da ya kamata. Sannan har ila yau muna maraba ga wanda ya saurari wannan shiri na wasu tambayoyi ne ko kuma wasu mana wasu ƙorafe-ƙorafe ne wanda suke masu dalilai, muna maraba da su, kuma insha Allah za mu hanyoyin da za mu bi wajen ganin cewa an gamsar da wannan bayanin da mutum yake da ƙorafi a kansa, ko kuma an ba shi amsar tambayar da yake da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.